Da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tunatarwarmu a yau fi waƙafatin ma'a zilzal. Wato asali ba zilzalu ɗin za a ba da labari ba, tsayawa a dubi fikihu. Almudammatun da an yi girgizan watanni ko shekaru, ko shekara an daɗe da yi. To ba ba da labari ba ne ba an yi abu a Turkiya, a'a, wa'azin da ke ciki ake magana. Wanne fikihu muke fahimta, ko kawai labari an zuba a gidajen rediyo an yi kaza, an yi kaza, mutum kaza sun mutu, an yi asarar dukiya kaza, an yi kaza, an yi kaza, kai wannan abu ya yi muni, kai Allah ya sauƙaƙe, kai Allah ya tsare, an yi, babu wani abu da ya kamata a duba banda wannan. To shine abin da muke so mu duba a yau. Kila karanci wannan abu da ya faru yana da alaƙa da sabon Allah. Ya za a magance na gaba, a rage, a daina sabon Allah? Kuma ba ita ce farko ba, an yi wasu, kuma duk sakamakon sabon Allah ne. Kafin wannan ai ina ƙasa annabi kwasa ya aka yi, aka kwashe ƙasa biyar, aka ɗaga ta sama, aka kife ta, aka bi ta da bala'i. Wannan ma irin ta ce. To saboda haka nan maganan ba ina ba ku labari wani sabon labari da ba ku san shi ba. A'a, labari ne da kuka sani. Kawai abin da muke ba wani fikihu ne ya kamata mu fahimta a cikin wannan labari. La'alla mun ɗauki mataki. In ma kawar da shi in muka bi Allah, wa in ma rage shi. Wa in ma to in abin ya auku mu Allah ka fidda mu ba ma tare da masu aikatawa. To wannan shine. Ga dai labarin a gurguje, a taƙaice kuma a gurgure. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talikai, wanda ya sanya ƙasa mazauni ga masu rai. Ya sanya tsatsaki rafuka tsatsakin ƙasan nan. Da gari zuwa gari ga rafi, daga yanki kaza zuwa yanki kaza ga ruwa, ruwa na gudanawa, muna amfana da abunmu, in na sama ya zo zai bi wannan kwatan ya wuce. Ya sanya wa ƙasan nan duwatsu saboda kar ta baje. Ya sanya kai shamaki tsakanin tekun nan guda biyu. Ga ruwa nan, ga ruwa nan yana gudana amma baya haɗewa. Wannan ko ina nuna ikon Allah. A ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani abin bautatawa da za a bautata masa da gaske ba Allah ba? Allah ne. To amma aktsaruhum la ya'lamun. Yawanci ba su sani ko tunani ba sai. Na tabbatar ni kam, mu kam, babu wani abin bautawan gaske sai Allah. Kuma Allah nan shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Daga cikin alamomin samuwansa dare da wuni. Tunda dole sawu yana nuna mai sawu, kashi yana nuna mai kashi. Fashe wannan dare da wannan rana da wannan dare da wannan wuni akwai shi. Ittifaqi ba ƙasar nan ce ba, ba Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi ba. Allah ne ke yi duk ƙiyayyen philosophers. Wa shamsu wal qamar, ga rana da wata. Aya ce ko ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. In an ce maka ayoyi, alama. Daga cikin alamomin da suke tabbatar maka Allah na nan, za a haɗu kuma. Yana daga cikin ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala shine min sunnatul ilahiyya wal qudratir rabbaniyya, da ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ranan nan bai kamata gare ta a ce ta samu wata ko watan ya tadda rana. Kowa harkar sa yake. Wala lailu sabiqun nahar kullum fi falaki yasbahun. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah. Kuma Annabi Muhammadu Jakada ne na Allah. Ya ba wa al'ummarsa labari kan alamomi bayyanannu na Allah. Fil kauni wal anfusi wal afaq. Idan ka kalli halittar nan, duk abun da ka kalla yana nuna maka Allah ɗaya ne. Hakan nan ranka, wa fi anfusikum ayatu afala tubsirun. Wal afaqi, in ka kalli sassanin sama, sassanin ƙasa, suna nuna maka ƙudurar Allah. Wa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. Fa amana al-mu'minuna, masu imani suka yi imani, mu'minai mabiyan annabawa suka yi imani. Wa abal mubtiluna, philosophers suka kangare, suka ce a tafau, ba wata illa, ba wani Allah, aqalul fa'alu ne kawai shine illan halitta sama da ƙasa, illan halitta masu rai da marasa rai, aqalul fa'alu ne kawai, don dai su ce akwai Allah. A'a, ba Allah ba ne wannan Allah. Jahilai suka yi imani da shi, haka suke kiran annabawa. Ba dai na mawdu'i ne ba, sai mu bar shi haka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci ga Annabi Muhammad da kuma sauran annabawan Allah da manzannin Allah. Waradallahumma, ya Allah ka daɗa yardarka game da sahabbai gaba ɗayansu da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranan sakayya. Allah ya ce, ya ayyuhan nas, jama'a, ittaqullah, ittaqu rabbakum, mu ji tsoron mahaliccin mu tabaraka wa ta'ala, mu tsaya mu yi abin da ya ce yake so, mu bar abin da ya hana. Shine wanda khalaqakum min nafsin wahida, Adam alaihi salatu wassalam, wa khalaqa minha zawjaha, ya kalutto matarsa daga gare ta, Hawwa. Wa bassa minhuma rijalan, haka Allah ya yaɗa mazaje da yawa da mata daga wannan halitta guda biyu. Kaga ba maganan kabilanci, ba wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, kulluna min Adam wa Adam min turab. Wannan a ce kabila kaza, kabila kaza, don mu san juna mu yi gasa. Kabila kaza sun yi kaza, a'a, ai mun fi su kuɗi, mun fi su ƙarfi, don mu yi gasa. Yi isa a kai kabila da kabila, amma ba an yi ne don mu yi gaba da juna ba, don mu riƙe ta addini. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah a ainihin wanda kukan yi magiya da shi. Kada ku dinga yanke zumunci, ku cika amana, ku sadar da zumunci. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Bayan Allah, a gurguje, wa man ta'ammala ahwal al-kawn, wanda ya tsaya ya kalli halayyar rayuwar nan, wa ma fihi min makhluqatin wa mawjudatin, da abun da ke cikin rayuwar na halittu na saman mutu, wa mawjudatin, adraka azamatallahi wa kamala qudratihi. Kai zai gano girman Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma cikakkiyar ikon Allah da tsarinsa, wa tafarrudihi bir rububiyyati, da kaɗaituwansa da aikatawa aikace aikace, wal uluhiyya, da kaɗaituwansa da yi wa da'a. Halittar nan duka, kowa da komai, suna Allah, halittawan Allah ne. Rafukan, iskan, waye, akwai da babu. Alladhi ataqana kulla shay, wanda ya ƙawata dukkan komai. Innahu, ay Allah Tabaraka wa ta'ala, khabirun, yana da cikakkar sanayya, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Shi zai baka labarin ga abin da kai, ga abin da kai. Maimakon a tambaye ka me kai, a gaya maka, a gaya maka, in ka ce a'a ba haka, a ce kana da magana, nan ba a zalunci. Kana da magana? Ce eh, na da shaida, kana neman shaida.
Akan na yi wannan abu, wannan duk abin da mala'iku suna suka rubuta na da shaida. Ya san mutum da wayo, gani yake ba za a iya ba. Shi to shi kenan. Amma fa kada a sa min shaida sai a wanda ke tare da ni. An gama. Sai a rufe baki. Sai a tambayi hannu. Sai ya faɗi abin da ka taɓa yi. A tambayi ƙafa, sai ta yi bayanin inda ka taka. A tambayi farji. A tambayi ido. Dukka sai sun yi bayani. Hankalin mutum ya tashi. In ya tashi ba da Allah yake yi ba, ba da mala'iku ba yake yi, tsakaninsa da gababuwan sa ne. Lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Sannan inda ka zauna kai aikin sai a tambaye shi, sai ga hotonka. Ba wannan bidiyo ba da Allah ya ɗauki rabi yadda rabi ya mutu ya kasa ma komai a ɗauka ma ya lalace. Akwai automatic ɗin bidiyo ƙasar da wurin yanzu masallacin nan ƙasar wurin ta yi rikodin wanda ya fara sallah ciki. Da yadda aka yi duk ƙasan ta yi rikodin. Da lokacin da aka zo da ni wajen 12 na dare, haka ce min, to ga shi lototin. Na ce to mu shiga mana, ce haka mu shiga. Muka shiga muka kewaya daga nan da zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Sai na ce masa to yanzu mu je gida ka rubuta matanka da ‘ya'yanka su yi shaida duk da wani rikici ya taso daga baya. Ya ce a'a, mu je in baka takardu kawai. Tun daga takardu a hannunka. Wannan rubutu za a ce za a shaida kaza, za a shaida, da ba takarda ne ma shine wanda za mu je in baka takardu. A daren na ce mu je. Muka tsallaka ya ɗauko takardu ne komai. To yanzu za a kawo wannan duka. In alheri yayi zai kai shi. In alheri na yi babu shakka ba dama in musu ba ni ne na yi dalili ba, ba ruwa na. Ba kai kai kaza ba kai kaza da kai ce sai ga wuri. Sai ga hannuna da na karɓi takardu. Mai daɗi za a faɗi ba a faɗi mara daɗi. In mummunan aiki shi ma haka zai zama. Amma wannan kaga ina da daɗi ina so a tashe ni akan wannan. To amma kaga inda mummunan ne ma haka yake. To saboda haka nan Allah na da cikakken sani sai dai ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. In ka tsaya ba kai ka san mutum da taurin kai ba ka gani ba na ba da labarin wasu sai wallahi rabbina ma kunna mushriki. Dole sai an dode. Mutum bai amsa laifinsa yadda ka kai shi a duniya. Yaro ƙarami. Ba da me isa baka je makaranta ba? Yace ba a aiki. To na ce maka idan ba a aiki kar ka je makaranta. Yace to ai na ga ba fa'ida ne zuwa. Ba fa za ka iya kada shi ba, sai dai ka kwakwaɓe shi. Amma ina nan da bakinsa, kun ga wannan baki har gaban Allah ka zamu. Wannan na rashin tarbiyya kana magana ana mai dama, ɗanka ya mai dama, matarka ta mai dama, ɗalibanka su mai dama, talakawanka su mai dama. In dai ka rungumi shugabanci a Najeriya ka bani. Ka shiga tsaka mai wuya. Sai dai ba inda za ka yi idan aka yi wani kwana-kwana aka jefa ka a ciki sai dai sallamawa. Sai neman mafita. Fassama'u sama marfu'a, ga ta can sama bila amadi hum tarawna. Wa hiya saqafun rufi ne, boto ne gashi nan al'alami marfu. Wal ardu mustaqar, ƙasa mazauni ne na rayayyu, wa mustauda ma'ajiya ce. Yanzu gashi na har Allah ta in je in dawo in shiga in fita, ina mutuwa sai ku haɗa ƙasan ku sani a cikin nan za ku yi, kuma sai gobe nan da kai. Kai ma haka, ke ma haka. Yanzu mu kara kai nan mu kai mu ci mu sha mu yi menene an halatta mana. Kuma in mun mutu sai a ajiye mu nan a ɓoye. An yi ajiya sai gobe kiyama za a haƙo ta. Idza zulzilat al-ardu zilzalaha kenan. Wa akhrajat al-ardu athqalaha.
Wa qad zallalaha Allah wa arsaha liyamshi an-nasu fi manakibiha. Allah ya hore ƙasar nan, ya shirya ta malam, saboda ɗan adam ya yawo a kai ba burmawa. Wanda suka burma taɓa Allah suka yi. Suna ganin kamar suke da ƙasan. Tambayi Ƙaruna ya suka kwashe da shi da ƙasan. Da ita fi yana cewa ainihin utitu ala ilmin indi. Dukiya ta ba wanda ba ni na samu dukiyar ne saboda ni gwani ne. Shi kenan ko Allah sai ya dammara shi da ƙasar da gidan gaba ɗaya da fadawansa. Wa yastakhriju khairatiha, an ba su izinin su haƙo albarkatu. Kaga mu musulmai ne, mu ne min babu aula mu zama gaba gaba wajen sanin duwatsu, tunda Ubangijinmu ya ba mu umarni. In kana son aya kan haka akwai. Amma yanzu ka ga mu ne a baya a dutse. Wasu ne za su zo daga gabas su haƙa dutsen su ba wa mai anguwa ladan ganin ido. Bayan sun samu receipt sun biya wanda za su biya, su loda shi su tafi can. Sai da dinga ba da labari sun yi arziki. Wannan dutsen a can kaza ne, wannan a kaza ne. Kanan za mu ƙara da labari. Wani dutsen ma gini muke da shi kuwa zinari. Mai amfanin kaza ne. Akwai ƙalubale a al'ummar musulmai na sanin abubuwa. La ya takhallafu nuruhuma, hasken su bai komawa baya, bai fasawa, kamar irin yanzu NEPA, kalli yadda ake tsallen baɗaki a NEPA. Sai a kwashe awa 3 bata. Na san wani zai mai dami, zai ce kwana 3 ne ba ta leƙo ba. Amma in aka yi kwana 3 rana ba ta leƙo ba, ya duniyar nan za mu kasance? A yi kusufi na kwana 3. Ina za mu sa kanmu? Ai ko bacci kake ka tashi. In kuwa za ka yi ci gaba da bacci. Ai ba ko ina ake bacci ba. La yatakhallaf nuruhuma illa li'aridi yuqaddiruhu al-alim al-khabir. Sai dai wani abu da ya gitto wanda masani gogagge yake abin da ya shirya shi. Wan nujumu masabih, taurari na fitilu. Ku duba yanzu ai da fitila ɗaya muke aiki. Ga ta nan ta ishe mu, hatta dole mu rage ta mu shiga inuwa. In ba haka ba sai ta yi mana illa. Amma ba ta haka ba ni mai gani sama sama ba sai koma rana can ba. Ba ya yi min yawan haske. Zai an rage. Wa adillatul lil musafirin, hanyoyi ne, dalilai ne, mana ba dalilai ba, isharori ne ga matafiya, alama ce ta matafiya. Za ka iya gano gabas daga yamma, kudu daga arewa, fitanka daga gida ka san yamma kai. Ashe yanzu gabas za ka yi, duk ma yadda za a yi. To kaga tauraro inda ya kullo sai ka bi nan. Wal jawahir wal ma'adin, duwatsu, ma'adanai masu albarka masu amfani, makhzunatun fi hadha al-alam al-ajib. Balle kuma ƙasashen Afirka matattaran ma'adanai. Ala ra'asihim garinmu Najeriya. Wa anwa'un nabati, da nau'unan itatuwa, tsire-tsire. Sai ka ji ana cewa wannan tafasa tana da amfani, tana da kaza, an ga ‘yan gari kaza suna tara irin a kai musu can su shuka. Mu kuwa feshi muke mata ta mutu. Ko gaza za ka yi noma ga ta nan da ka sare ma ka yi amfani da ita, ita da tafasa nan ta ishe mu ya bani mugun maganin da zan ƙone ta daga farko har ƙarshe, ta ma daina tsira. Wadata ta kai wadata. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa anwa'un nabati wa sunuful hayawan, nau'unan tsire-tsire da nau'unan dabbobi masu rai. Kullu zalika musakharun li bani insan. Dukkan wannan an sauƙaƙe shi ga ɗan adam. Kullu zalika liyastadilla bihi, kuma dukkan wa'annan don mutum ya hujja da shi ala azamatil khaliqi, bisa girman mahalicci. Wal ya'bud Allah wahdahu la sharika lahu. Wal tu'mar al arda Don a raya wannan ƙasa da gine-gine, a raya ta da noma, a raya ta da hanyoyin ruwa inda ba sa zuwa a kai su, musamman ga 'ya'yan musulmai. Yau ɗan musulmi, jiya ne, ɗazu ne wani yaro ya same ni, sun yi buɗe wata makaranta, za a ba su taimako su koyar da sana'a, yan sana'an in ka iya sana'a ɗauki jari a baka. Sai nake masa wasa, tun wa'annan da za su koyi sana'an mutane ne? Bai gane ba, ya ce mutane ne. Ce a'a, ba wannan mutane suke. Za su iya in an ba su abun sana'a su sarrafa shi su zama mutane. Mutanen mu kuɗi suke nema. Mutum zai je wannan sana'a don ya samu wannan 'yan kuɗin kawai sa a jigo daga ne tafi morar shi. Ba safai a zo a tara su a koya musu sana'a. In ma ko sun zo in ka ga suna cincirin da wajen koyon sana'a, 'yan kuɗin da ke ciki. Amma ba wai su koyi sana'an ba. Ina jin ban yi kuskure ba. Haka mutanen mu suke. Ni dai iya wanda nake gani kenan. Maganan ka ɗauki jari ka bashi ba ta taso ba, inda ka bashi jari to shi kenan ko rabu. Ki tafi ina ce a marowaci. Kaga nan ya bani wannan kuɗi don kada sake ba. Saboda kana yi tafi ci gaba da zagi ka. Karkata. Ka yi ne saboda Allah. Ka dinga yi, mu dinga yi da kyakkyawar zuciya, muna masu du'a'i kila su warware. Du'a'i daga masu ba su ɗin. Mutum in ya samu kuɗi kawai wannan kuɗi in ya kashe su sai yi wani wajen kai kaɗai ne. Ya jama'a bila adadi, bari in tafi wajen su wani. Ga kayayyakin amfani, har ma wani sai je tare dajin ba za ka shigo ba. An ka shigo kawo. In ba mai riƙe ka, ya ce ku kawo min kuɗi, in ba haka ba za ka kashe shi. Kuma akan kuɗi ke kwana, akan kuɗi ke wuni. Kara kai nan da yake cikin duwatsu da menene duk akan kuɗi yake. To amma kuma ina neman inda babu kuɗin. Saboda ɗamsul basirati ne za a ce, ko rashin son wahala. To ai abin da ke ciki wahala ne. Tunda dai zaka kwana ruwa ya ma duka, zaka je ruwa ya ma kaza, ina hutu? Ba hutu, in dai wuya yake gudu to ina tsakiyar wuya. Shi ya laita. Allah ka gane da mu. Litu'ammara al-ardha, don a raya ƙasan da shuke-shuke da nome-nome da gine-gine da hanyoyi na ƙasa da hanyoyi na ruwa. Bi zikrihi wa abinan da ambatonsa kuma. Yan uwa musulmai, wa fi miftahi daris sa'ada. Sai saboda wannan in kana maganan halittan Allah, halittan Allah, malam ka koma littattafan malamai za ka ga ikon Allah. A ɗauko ma halittan tururuwa ta baka mamaki. A ɗauko halittan tsuntsaye ta baka mamaki. Ka ga yadda suke musharaka da juna. A ɗauko maka halittan zuma ka sha mamaki. Ka sha mamaki. Hatta zuma a cikinta tana kashe duk wani malalaci. Su ba sa zama da malalaci. Akwai ranar da suke warewa na operation kawai, duk wanda aka je aka samu bai da gida, to ko za ka wuce lahira. Su kakkashe, sannan cikin mintuna su wanke gidan, su zubo su fasa. Haka nan suke aikatawa, sai dai ba a ce mu yadda suka yi ba. Muna da tsari mu. Banda wani ce to bari mu bi dokan zuwa ja bara mu yi ba. An zo mana da sako. Wannan dai ana ba mu labari ne waɗanda suka tsaya suka yi nazarinta. Ita kuma tururuwa ta keɓantu da ba ta son ƙarya. Ba a wa tururuwa ƙarya. Wani mai kiwon tururuwan yana abin da yana lura da tururuwan ran nan, sai ya tsaya sai ya ga tururuwa tana yawo, sai ta samu wata fara. Sai ta ɗauka. Ta yi ta yi ta ja faran nan ta kasa, sai ta tafi. Tana ta tafiya sai ɗauke farar. Suka zo kamar su huɗu ko biyar. Ta yi yawo, ta yi yawo, ba ta ga wannan farar ba. Malam sai suka koma suka bar ta nan. Sai ya sauko da wannan faran. Ta gani ta yi, ta yi bai ɗauko ba, ta sake komawa. Ina jin a na biyu ko a na uku, haba ɗayansu da ya cafke ta, sai gutsure ta da bakin. Ya gutsure ta, maƙaryaciya ce.
Sai ko ka duba mutum da ƙarya. Wani abincinsa ma na ƙarya ne. Ya yanka jama'a ƙarya, ya yanka mutum guda ƙarya, ya yanka wa mata ƙarya, da aka yake cin abinci shi kuma. Baya duba mai Allah ya ce a matsayinsa mai wailun yawma idhil lil mukaththibin. Ikhwatal Islam, saboda kare sai ka koma wannan littafi da Miftahu Dar Sa'ada, akwai wani dogon hadisi yayi maganan dabbobi iri-iri. Mun bakka da littafin. Ikhwatal Islam, baina ashiyatin wa duhaha, tsakanin maraice da asubahi, tahawwalat masaha, wani faɗin ƙasa ya juya, yawan ƙasan, faɗin ƙasan kilomita 1,131,000, faɗin ƙasan dubu da dubu da ɗaya. Ai ƙasan wurin na da ɗan faɗi. Murabba shimala garbi Turkiya ila saha, ya koma wani wuri bi ma satin abun bala'i, kayan bala'i, wuri koma azaba wurin zallanta. Tamla'uha mashahidul mauti, alamomin mutuwa kai suka cika wurin waddi ba. Wa yalfahuha alhasanul ka'ib, bakin ciki in ka kalla. Ko ne yadda suka dora ɗin nan malam, gagari yayi haka, yayi haka, ana wayyo wayyo, ɗaya su ya ce kabbirullah, can sai suka kama Allahu akbar, Allah haba, aka dammara su da Allahu akbar ɗinsu. Wata asifu bihar riya, ga iska a lokacin ta taso mai ta da hankali. Wal amtarul hamida, a'a hamdiya, da ruwan sama mai dafi, ruwan dafi gare shi, sullube jama'a yake yi. 45 saniya, cikin minti 45 aka yi aka gama. Ban ko minti ba, afon second, lahaza 45 aka yi aka gama. Faɗin ƙasa 131,000, amma aka rubuta wurin cikin minti, ana minti nake cewa ko kai ko minti ne ai an yi saƙon 40. Wai me ya sunan saƙon ne da Hausa? Ya daƙiƙa ko? Gaskiya ne ba. Daƙiƙa, cikin daƙiƙa 45 ya dammara fili mai faɗin kilomita 131,000. Inna fi zalika la ibra. Na ce muku ba sabon labari ne ba, tsohon labari ne. Amma fiqhun da ke ciki muke son mu gano yau. Wa min zilzali Turkiyya mudammir inna kanat kafiyatan li wuqu'i ma yuqirru, ainihin ya isa aukuwan abun da zai tabbatar mada min 45,000 qatil, mutum 45,000 tsakanin matacce da mai rauni. Wannan kusantawa ne, haƙiƙani sai Allah. Wa mi'atai alfi musharrid, da 200,000 da suka watse cikin daji, cikin sahara. Ya buhathuna amma awa, suna neman wurin ɓuya. Wal alam ya tasiruhum, wahala da bala'i na tatse su. Wa makhawiful mustaqbal, da tsoron abun da zai biyo baya, tuhidu bihim, tunda ba su san inda za su je ɗin nan, kila wani abun ya sake aukuwa. Wa ra'ihatul mauta, ga ɗoyin matattu. Wa hutamul mabani, da faɗuwan gine-gine. Wal bahthu an aqaribihim, kuma suna neman ƴan uwansu wasu. Tabassul ru'ba, hankali na tashi fi qulubihim. Wa taziduhum hala'an. Innaha thawani, daƙiƙoƙi ne, ta'asifu bi hayatil bil hayati wal ahya'i. Wa tukhallifu khasa'ira, suna barin asarori tuqaddar bi 25 ko miliyar. An yi asaran in abun da aka kiyasta kiyasta wani aka yi tiriliyon 25. Wa a'zamu minha khasa'ir al arwah, babban asara ta rayuka, allati la tu'awwad.
Tara mal ibaru wad durus shine magana. Na ce muku ba labarin na kawo muku ba. Labarin kun san shi kuma gan shi. To wannan menene ya kamata a wasu da shi? Wal waqafatil muhimma, da abin da ya kamata a tsaya a yi tunani wara hadal wara al hadath. Hadasa ya ce wara al hadisi, wara nan ya dole a cire ta. Wara al hadathi. Al waqafatul ula, farko dai abin da za a tsaya a yi nazari a kai, al qudratul ilahiyya. Kai, Allah da iko yake. Ikon Allah ya wuce. Lalle wannan shine amurhu an ya kula da shay'in kun. Shi wannan sai dai kun ne zai wannan. Wa za'aful bashar, dan adam ko ba komai ne ba. Duk inda ka kai da kuɗi, duk inda ka kai da mulki, duk inda ka kai da ƙarfi da gwaninta, ka karyo, ba komai ne kai ba a gaban Allah. Wa da'aful bashar, fa ayyu qudratin, wanne ƙarfi ne zai iya wannan? Mahama balagat la tastati'u, ba za ta iya an ta'amala bi hadhihi al-qudra, ta yi aiki irin wannan wasur'a kallazi hasala fi zilzali, ainihin ba irin wanda ya kwa wannan girgizar ƙasa cikin wannan abin da ma'asatu da suka auku daƙiƙa 45 ta wargaza kilomita 131,000 min zilzali wal barakin al-ukhra. Innaha suratun makshufa, alama ne a fili min suwari qudratillah. Kawai abin da zaka kalla a wannan abu sai ka fahimci ikon Allah ce kai ranar alkiyama da aiki akwai tashin hankali a gaban mu. Kaga an ce za a ruso sama da yau ƙasa, sai dai ka ce Allah da iko gaskiya ne. Amma an kaga yadda gidajen sama ke ruguzowa ƙasa, ka ce kai kai kai, amrun mumkin. Kuma a ce maka a irin wannan sur'a, kullum ba labari za ka kalla ba, fiqhul labari. Min surati qudratillahi wa da'afil bashari amamaha. Yasa kullum Allah ke ta faɗakar da mu, ina cewa wa laqad ahlakna ma hawlakum. Wannan a ina suke da can haulana ko mun halaka na gefen ku ba wasu tun da can, wa'ina na yanzu ne a zamanin mu akai. Min alqura, birane, wa sarrafna alayati, muka bayyana ayoyi, la'allahum yarji'una, ko za a tuba ku zo mu gyara, mu koma mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala da gaske. Allah kai mana muwafaqa. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، أما الوقفة الثانية فهي بين المصائب والذنوب. فمما لا شك فيه ارتباط العقوبات الإلهية بذنوب البشر وانحرافهم، وهذا لا يختص تركيا وما وقع فيها، بل يعم كل أرض ويشمل جميع البشر. وتلك سنة إلهية مضت وتتكرر ليتعظ الناس ويصلح أحوالهم. وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. يقول تعالى مؤكدا هذه السنة: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ويقول جل ذكره: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. وقال تعالى: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
إلى غير ذلك من نصوص تخوف المسلم من آثار المعصية وتحسسه بارتباط العقوبة بالذنوب وتنذره قبل يوم الحساب. الوقفة الثالثة: إذا كثر الخبث. والسؤال المطروح: أنهلك وفينا الصالح؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث. وفي الحديث: إن الناس إذا رأوا الظالم ثم لم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب من عنده. ومن هنا تأتي قيمة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والدعوة للخير ومحاربة الفساد وكشف أوكار المفسدين حتى لا تغرق السفينة ويتساقط الأبرار مع الفجار. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: يبيت قوم من هذه الأمة على طعام وشراب ولهو، فيصبحون قد مسخوا خنازير، وليخسفن بقبائل فيها وفي دار فيها حتى يصبحوا، فيقولوا: خسف الليلة ببني فلان، خسف الليلة ببني فلان، وأرسلت عليهم حصباء حجارة كما أرسلت على قوم لوط، وأرسلت عليهم الريح العقيم فتنسفهم كما نسفت من كان قبلهم بشربهم الخمر وأكلهم الربا ولبسهم الحرير واتخاذ القينات وقطيعتهم الرحم. قال: وذكر خصلة أخرى فنسيتها. رواه الحاكم وقال: هذا حديث صحيح على شرط مسلم. ما أحسن قول الشاعر حيث قال: تلي الكتاب فأطرقوا لا خيفة، لكنه إطراق صاح الله، وأتى الغناء فكالحمير تناهقوا، والله ما رقصوا لأجل الله، دف ومزمار ونغمة شادن، فمتى رأيت عبادة بملاهي؟ ثقل الكتاب عليهم لما رأوا تقييده بأوامر ونواهي، وأتى السماع موافقا أغراضهم، فلأجل ذاك غدا عظيم الجاه، ko gada عظيم الجاه. الوقفة الرابعة: بينما يكون المرء فيها مخبرا وإذا به خبر من الأخبار. وسبحان الله، كم بين الحياة والممات، ما هي إلا عدد من الثواني، وإذا بصفحة الحياة كلها تطوى، وينتقل المرء من حال إلى حال، ومن دار إلى أخرى، تاركا وراءه نوايا وإرادات وهموما وآمالا آجلة الأجل دون إتمامها. وهنا يرد السؤال: حين ينام المرء ماذا يبيت من النوايا وهو قد لا يصبح؟ وحين يستقل سيارته مسافرا ماذا ينوي وهو قد لا يعود من سفره؟ ولقد أدرك الناس أن زلزال تركيا وقع في الهزيع الأخير من الليل، وما من شك أن عددا مما قبضت أرواحهم في الحدث كانوا ركعا لله سجدا، وعدد كبير كانوا يقضون الليل بسهرات صاخبة بأنواع من المعاصي والسلوكيات المنحرفة، وعدد يؤمنون بيوم المعاد، وعدد آخر يظنون الحياة الدنيا نهاية المطاف، وهكذا.
Humumun wa nawaya. Qad yahliku ashabuha jami'an bi hadathin 'am, walakinnahum yub'athuna ala niyyatihim yawm al-qiyamah. A taƙaice, cikaton abun da i gabata ne wannan. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ga Allah da salati ga Annabi. Bayan wannan godiya da salati, ya jama'an musulmai. Amma wancan waƙafatul ula ma za mu ga girman ikon Allah. To wannan na biyu, fahiya, wannan musiba, fahiya bainal masa'ibi wadh dhunubi, tsayawa tsakanin mukalli sabo da zunubai. Fa mimma la shakka fihi al-irtibat al-uqubat al-ilahiyyah bi dhunubi al-bashar. Uqubar ɗan adam tana da alaƙa da sabon Allah. Kan kalma da kalma kake buƙata. Fa mimma la shakka fihi irtibat al-uqubat al-ilahiyya, alaƙan uqubobin Allah, bi dhunubil bashar, da laifukan ɗan adam. Wan hirafi mutanen na Allah suka sabawa. Sakamakon sabon Allah shine duk abun da kaga ya auku, Allah ne aka taɓo. Wa hadha la yakhussu Turkiya bal wa ma waqa'a fiha, bal ya ummu kull ardi, ya haɗa dukkan kowace ƙasa, wa yashmilu jami' al-bashar. Bana muna ta kuka, daji ba daɗi. To sai gashi ana nema kwanan nan a gidan ma ba daɗi. Da kwanan nan irin wani yunƙuri da maɓannata suke yi a nan Kinkino. Zuwa za su yi da ƙarafuna su da menene kawai su kewaye gida. Ana jifan su, masu ƙarafan na jifan su haka, sai dai a ɗan kau da su kaɗan. A ɗan kau da su kaɗan. A haka in an tada su daga nan, waɗanda suka gudu a can gaba sai su kwashi abin da su kwasa su wuce. Kuma zahirar ƙaruwa take yi. Kaga lamari ya baro daji a dawo gida. To ko da ma can na gidan nan ne a daji. To lamari dai fa sai dai komawa ga Allah. Allah ne mahaliccin ɗan adam, mahaliccin wannan musibu, wurinsa za a koma sai ya kawar da wannan musibu. Wa tilka sunnatu ilahiyya madat, ta wuce tuntuni, duk abin da ke taɓa ku daga aikin ku ne. Wato takarraru liyatta'iza nas. Abun haka ke maimai don mutane su astu, kada su sake akwai fa Allah. Wa yuslihu ahwalahum. Ya gashi abu kash, wa ma tughnil ayat. Ayoyin da ake kallo ba sa amfana komai. Wan nuzuru an qaumin la yu'minuna, ga mutanen da ba su yi imani ba. Innama tunziru man ittaka, kana gargaɗi ne ga mai tsoron Allah. Yaqulu ta'ala mu'akkidan hadhihi sunnah. Allah na magana na ƙarfafa wannan sunna tashi. Wa ma asabakum min musiba, jama'a. Abun da yake same ku, sai same ku na musibobin nan. Kai da wanda za su same ku a nan gaba. Fa bima kasabat aydikum. Kayan ku yayi ƙasa. Kayan jama'a yayi sama. Kayan mun taɓa Allah. Wace irin basira ce tamu? Mu kayan mu a banza, kayan wa'ancan a daraja. Kawai sai dai mu dinga bauta, muna ɗiba muna kai musu kuɗin. Ya ga wannan ba inda za a bullo masa, sai dai koma ga Allah. Bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Amma ya fi muku da dama, ɗan abun da aka kama ku da shi ɗan ƙanƙani ne don kuwa su. Yanzu wannan abun ninkuwa zai ce ninkuwa zai yi in dai ba mu gyara ba. Yaqulu jalla dhikruhu wa kadhalika akhadhu rabbika. Ai hakan nan kaga kamun Ubangijinka, yadda ka ga wanda ake gani da ido na Turkiyan nan, idza akhadha alqura, in ya kama gari, wa hiya zalima, inna akhadahu alim. Ai ko kaga alamu a can. Karewan ma alimu din ya fito fili, ruwan aka ce acid ne. Ruwan da yake zuba a cikin iskar nan yana narkarwa ne. Shadidun kuma.
Allah ya ce a wani aya, wa idza aradna an nuhlika qarya, idan muka yanke halaka ƙasa, amarna mutrafiha, sai mu ba da dawa ga majiya daɗin ƙasar, masu mulki, attajiransu, malamansu, fa fasaqu fiha. Karatu aje shi gefe guda, babu amru bil ma'rufi da gaske. In ma mutum ya yi karatu, ya yi karatu ne don a tafi tare da shi, ba ya yi karatu ne don ya gyara abin da ya burkushe ba, a'a, ya yi karatu ne don a tafi tare da shi. Fa fasaqu fiha fa haqqa alaihi alqawl, magana ta tabbata a kansu, fa dammarnahum fa dammarnaha tadmira, ila ghairi dhalika min nusus tukhawwifu al-muslim, masu gargaɗin musulmi suna tsorata shi min atharil ma'asiya, sakamakon saƙon Allah, wa tahassasuhu, da faɗakansa, birtikabil uqubati bi dhunubi, ay faɗuwan uqubobi iri-iri ta dalilin zunubai, wa tunziruhu qabla yawmil hisab. Fikihun da za a sake samu a wannan rikici na huɗu, na uku, idza kasura al-khabath, hadisi ne, amsa ce aka bayar. Amsa yaushe za a yi kaza kaza, yaushe za a yi kaza kaza, ka ce idza kasura al-khabath. Shine ya ce as-su'alul mataru, tambayan da aka yi, anuhliku wa fina salihin aw salihu, za mu halaka, anguwan mu akwai masallatai, kai muna ta sallah, muna ta karatun Qur'ani, ana ta tilawan Qur'ani, za mu halaka? Mu cikin mu akwai salihai? Annabi ce na idan kasura al-khabath, idan zinace zinace yayi yawa, sace sace yayi yawa, cin amana yayi yawa, gishu khiyana ta yawa, to babu maganan wasu mutanen kirki a ciki, dammara ku za a yi gaba ɗaya. In don ƴan tsirarin da suke ciki, sai dai an je lahira a wani. Innan nasa idza ra'aw zalima, mutane in suka ga wani macuci a cikin su, thumma lam ya'khudhu ala yadayhi, ai wannan ala ne ba Allah ba ko kun duba ya ne, ala yadayhi, ba su kama hannunsa ba, aw shaka an ya ummahumullahu bi iqabin min indihi, Allah ya kusa haɗe su da zunubi, da masu aikata laifin da waɗanda suke kallon ana aikata laifin. Wa min huna ta'ati qimatul amri bil ma'ruf, nan ne umurni da kyawawan ayyuka kima sa zai zo, wannan nahyi anil munkar. Ba mudahana ba, ba maganar mudahana. Abun ne zunubin ba gan shi ba. Wadda'awatu lil khairi, kiran mutane ga ayyukan alkhairi, wa muharabatil fasadi, a tsaya a yaƙi ta'asa ta kowace hanya kamar ta halal, wa kashfu aukaril mufsidina, da tona sirrin maɓannata, hatta la a nuna su ga masu neman su wanda amana take hannunsu, hatta la ta gari safina wa yatasaqatu al-abrar ma al-fujjar. Akwai wata magana zaka ji wani yanzu zai faɗe ta, sai dai akwai jin nauyi. Cewa to ai idan ka je ka nuna maɓannaci, sai su ɗauko takardar su ce wa maɓannaci, me alaƙar ka da wani? Sai ce to karanta nan, ya ce mana kai kaza ne, kai kaza ne, haka ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Ya ce Allah ya kiyaye, ya ciji baki. Sai ya ce to ba ruwan ƙarshe. Daga nan ya ce sai ya zo ya kwana ya ce kai ka je ka ce wa mutanen nan ni kaza ne, ni kaza ne, to wallahi za ka gani gobe wani bai sake ba. Ko ka gani dole ka su ma da kanka ce ka iya bakin ka. In kuma ka ce za ka faɗi, je ka faɗi, ba komai. To wannan yana hana mutum. To yaushe za mu wannan tsoro ya fitar da mu? Sai dai mutum ɗaya bai iya buga ƙirji ya haka, dole a samu abin da ba su dina a yi ittihadi. Wa tasimu bi hablillahi jami'a. In aka yi ittihadi aka yi ƙarfi, ba za su iya yin haka ba. Yaushe su ma ba ittihadin nasu muke tsoro ba. Da ɗaya ɗaya ne suke mana haka, wani mutum ɗaya ya isa ya bullo ya ce mana kaza kaza, ya ce mana kaza, kai waye? To amma sun yi ittihadi.
Kamar muka ga labudda min. Labari ya zo daga Abi Umama radiyallahu anhu. Yana cewa yabitu qaumu, zamanin nan zai zo nan gaba za a yi wannan hadisa bata auku ba. Wasu mutane za su kwana a wannan al'umma akan abinci kala-kala. Nama ne ake so, tuwo ne ake so, taushe ne ake nema, kifi ne, soye ne, waye, za su kwana suna cin abin da suke so. Wa sharabin, da kayan shaye-shaye, ba maganan haram. Wa lahawi, da disco, musika, music. Fa yusbihuna qad musakhu khanazira. Gari ya waye su tashi su zama alade. To ɗan gida guda ɗaya ga ƙasa kilomita 131,000 an rubuta ta, ballantana ‘yan wayannan a ce su koma birai, ba ku birai ba, aladu, kamar da nasin ya zo. Su waye gari alade, za ka ga ‘ya'yanka alade ya dawo tinkin tinkin zai shiga maka gida, ko ka ga aladiya za ta shiga maka gida, ka ce kai daga ina, ta ce ni ne wance. Ya aka yi haka? Ce Allah ya sauƙaƙe, wani ciwo ne ya same ni, a kai ni asibiti. Asibiti bai maganin wannan ciwo. Tunda a yanzu duk abin da za a yanzu na a ce a samu likitoci, ƙarshen ta kuma kai ka bi ta da asara, a kai ta Germany, a kai ta ina, a feɗe ta, mayar da ita mutum. Jijiya kaza ce ta lalace, shi yasa ta rirriƙe ta koma kaman alade, ita ta kumbura nan, ita ta yi menene. Ko mutuwa zai mutu ne a matsayin ba laifi yayi ba, ba shan giyan nan ne ba, ba zinan nan ba ne ba, ba wannan wurin da suka koma suke zama na haram ba, ba shi ne ba, wannan wani ciwo ne. Wala yaksafanna bi qaba'ila fiha, za a narkar da wasu ƙabilu a cikin wannan fasadi. Wa fi durin fiha, a cikin gidaje inda ake wannan. Yanzu ai daidai duk gidan da ka je sai kaga an kwana ana ko ki wannan ne ana kallon TV. Daga nan an za a kwanta bacci a kamo wata tasha ta disco a ajiye a batta kaɗan kaɗan. Bai iya bacci sai da disco. Matsiyaci ne shine mai waya. A loda masa, a loda masa, daga nan har gari ya waye sai dai ya farka wayan tana yi. Ya sake ci gaba da kwanciya. Ba wani abu ne ba, ba batir ake saya ba, caji ne. Nema ake a yau mara caji ba. Saboda haka nan za su kwana a cikin gidajensu ne ake fasadi ɗin. Hatta yusbihu fa yaqulu khasafa laylata bani fulan. Tab, garin nan kabila kaza, anguwa kaza, gari kaza sun dammare. Wa ursilat alaihim hasaba'a hijara. An je an turo wa ita wasu ‘yan duwatsu ne, iska ce mai duwatsu ta zo ta dinga halaka su. Kama ursilat ala qaumi Lut. Wa ursilat alaihim ar-rih al-aqim. An turo musu da iska ta jijjige gidaje, ta dinga ɗaga ƙatti tana fyaɗawa da ƙasa, suka zama ka ajazi na khali khawiya. Fatansifuhum kama nasafat, ta rusa su kaman yadda ta rusa man kana qablahu, bi shurbihim al-khamr, dalilin wannan shaye-shayen giya, wa aklihim riba. An canza wa riba suna istismar. Baka jin larabcin zamani, istismar. Ai wannan ba riba ba ne ba, dan ƙauye ne kai. A'a, business. Ai business aka yi. Su haɗa baki da ɗanka da menene su kwashe ma kuɗi su ce business ne. Yanta wanda aka yi haka shi zai gane, wanda ba taɓa yi masa kawai bai kai ba ko mai yin ne ko a jikin shi. Amma sai da suka yi maka ka gano wannan business, ka gano cewa kai riba ne ba business ba ne ba. Wa lubsihimul harir wa ittikhadihimul qainat, da riƙon yan dirama. Su ne yan mata, wancan karan bayi ke yi. Yan iska bayi ne, dama za a horar da ta, ta gata da kyau, gata da kwalliya, ta iya menene, to ya sayo ta, ta yi masa garaya yana ji. Ta buga masa disko yana ji, kirawo abokansa, ga bai wanda na sayo. Zo ki mana kiɗa kaza, zo ki kaza ana ji. Ko a gayyato jama'a zo fito da ita ta dinga kiɗa ana kallo.
Ana jin daɗi. To yanzu ga suna sai da kansu suke, ga waya an ɗauka. Saboda haka nan sauraro an ɗauki kainat yan diraman nan ya su ne komai. Wa qati'atihim rahim, da yanke zumunci. Waɗannan nan wani ke bani labari, an kawo wani tsoho asibiti, ya je ya taro shi asibitin da aka ce ba can aka kai shi ba, ya ɗauko shi dawo da shi, yana da ‘'ya'ya maza bakwai, amma mata ne suka tafi da shi, namiji fa. Yau wa'annan mata da dai mamansu ne ba, ai kaga da ya fi ɗan dama dama, ya fi tsafta. Yana da ƙato bakwai malam, amma ba su suka kawo shi ba, mata suka kawo shi. Akwai ɗan uwana, dai ba zan faɗi sunan ba. Malam, ciwonsa da ya ciwo shi yasa sai aka rufe. Idan aka ja ka same shi daga waje, ina kwana Alhaji, kai cikin yayi tsanani. A yassa ta ji labari, ta gangaro ta zo ta shiga ɗakin, ta gan shi yare. Malam, ta rungume shi, ta ɗaga shi sama, ta goya shi. Ta fito da shi daga inda aka ajiye shi, ta zo wurin motar ta sa shi a ciki, daga nan ta tura ta rufe, ta taka mota sai asibiti. Ta je bayan an ɗura masa abin da ake ɗora masa, ya farfaɗo ya fara magana, malam, sai ga matansa guda huɗu. Wannan cin mutunci za a yi mana, a zo a ɗauke shi ko gaya mana ba za a yi ba, ke wanciyar iska ce ashe haka, ya za a yi a zo a ɗauke shi ba gaya mana ba, mu ba ma son shi kenan, mene da mene da haka da sauransu. Na bakar kada ka yi raddi, baya nan ya mutu. Tun da akwai ɓacin rai, wayannan ƴaƴa ne ko wayannan mata ne. Wannan ta auku ga abokina haka. Ƴarsa ce wata ya ce wallahi malam wacce ta goyo ni. Ta goyo ni ta kai ni wuri kaza, a kai ni aka yi masa abu. To ƴaƴa ba wurin suna can wurin harkarsu, wurin harƙallarsu. Saboda haka nan ainihin wa qati'atir rahim. Qala wa zakara khaslatan, ya kawo wani abun to amma na manta. Wannan ma mun ga wannan. To wannan game da alaƙan kainatu ɗin nan, annabi ya ba, amma an ba da labari kuma bayan Allah sun yi magana kamar yadda wani bawan Allah ke cewa tuliyar kitabu fa atraqu lafifa. In an karanta Qur'ani kuma sai haka yadda ka ga haka ɗin nan haka zai yi. Ba tsoron Allah ne ya sa shi ba, baya son abin ne. An ana karanta Qur'ani sai da yin haka. A yi shiru, a yi ta tayi mai ƙoƙari kenan, wani ma za ka yana magana da ɗan uwansa. Malam, wani na ya ɗauko wayansa ana karatun Qur'ani ci gaba da kallon wani lissafi nake. To ka rasa lokacin da zaka yi lissafi, an kira ka za a yi karatun Qur'ani, lokacin da zaka yi lissafi. Wannan baitin in banda ba don wanda ya faɗi shi an san shi ba, sai a ce shirya shi aka yi yanzu. Mu ka gani ka faɗi, tsohon baiti ne, ɗauko shi ne kalma da kalma. Lakinnahu itraka sahin lahin. Sauraro ne na wanda ya shagala ba faruwan shi da karatun Qur'ani can. Bai faɗa shi da ƙasa ba, maganar Qur'ani can bai dare shi kawai ya yi shoro ne tana da babu yadda za a yi, ga ya riga an kira shi kuma tsautsayi ya shiga cikin tsakiya ya zai fita. Wa atal gina'u fakal hima fakal hamiri tanahaqu. Ana zuwa da kiɗa malai da kasan jakuna. Ihu ake, ihu ake saboda mai waƙa. Wallahi ma raqasu li ajalillah. Yace Allah kuwa. Idan ran dan mun ya ce alquran ba dan Allah suka yi ba. Wallahi ba Allah suke nufi da wannan ihu ba. Kiɗan ne suke wa ihu. Lokacin da ake karanta Qur'ani kowa ya shiru ya dai zauna ta abuda. Ba nishaɗi, in ka kalle su ma sai ka ce kai ana an cutar da su, kai da Allah kai ku tashi. A ba su su tafi. Kunya isa ta zo suka zauna tare da ku. Amma ana taimaka ga waƙa habbaye. Sai ihu wanda ya tafi ma ya dawo. Sai ya ce wallahi ma raqasu li ajalillahi. Duffun wa mizmaru wa nagmatu shadinin fa mata ra'aita ibadatan bi malahi. Yan uwa, duffu ganga ce da sarewa, kayan bushe-bushe, Nagamatu shadinin da amon yarinya. Amon wata budurwa, kila kyakkyawa, kila ma ba ma kyau take da shi ba, POP ne. Ba ana wata POP ba. Baka mummuna menene a jona nan a yi mata hanci. A mayar da ita fara, a yi mata menene, a wanke kaza, a wanke kaza, ka ganta ka ce kai, Allah mai halitta. Ce gaskiya ne, mai drawing ma, mai POP ma mai halitta. POP ne za ka gani a ɗauko ma ana nuna yadda suke yi. Kuma nuna mana kai, alakato, alakato, a yi haka, a yi menene sai a sa a janna, a yi a mata, a yi abun nan dandanan ya bushe, alakato wannan, alakato wannan, a haɗa, a ɗaga haɓan. Kuma abun baƙin ciki namiji ma ke yi. An ce wanda ya fi iya kwalliyan a wancan garin namiji ne. Ya ishe ni haka ko. Namiji ne, tunda an nuno shi, duk da ma ko na faɗi ba laifi ne ba. Namiji ya fi kowa iyawa, don ba a san magana ko za ta yi tasiri ba. In tana yin tasiri za ta ce me yasa ka ce kaza, ina ruwan ƙarshe, don me za ka faɗi wannan baki a kasa, ya ɓatar da mutane, don me ba zan magana ba. Daidai ne abin da yi, daidai ne ta yi. A kama fiskan mace ana mata kwalliya. Na fara magana, ina magana ka ce Allah mana ka daina fushi da wane ne, ka zo a kai ka a kan a kasuwa ake yi. Ne na shiru. A kasuwa ake yi wannan ba ɓoye ne ba. Ma yi kuka mun haifi ‘ya'ya marasa ji. Ma yi kuka kayanmu ya zabgo, kayan wasu ya ɗaga. Kuma muna kurarin mu ne masu tsoron Allah, mu ne musulmai, ina musulunci ke tare da mu? Ai dole lakana mana darasi. Ba ma lakana ma ɗan kaɗan ne aka riƙe mana wani ɗan wuri ko za mu faɗaka. Dufun wa mizmar kai. Wa nagamatu shadidin, shadid shine budurwa irin karama, asalin barewa ce, ba kuma barewa irin kyakkyawan nan yarinya wanda an yaya ta, ta ɗan wuce yayi tana sumbul ɗinta. Fa mata ra'aita ibadatan bi malahi, a ina ka ga bautan Allah da kayan kiɗa? Saqulal kitabu alaihim lamma ra'aw, littafin Allah yayi wahala gare su lokacin da suka ga taqa'idahu, ya sa musu doka bi awamirin wa nawahi. Kaga littafin Allah ya sa idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Shi kenan yanzu wani yana nan yana zagi wani ce masallacin da ba waya. Wai an sha tuhumta ta zai ce wai na ce waya haram ne. Sai ce maka Allah isa. Don kai min ƙarya. Ni ban ce waya haram ne. Na ce ne ba za a zo da ita masallaci ba. Aikon Allah, jiya jiyan nan na ga wani wa'azi. Na kira wani barista. Na kira shi shiru har ta ƙare bai ɗauka ba. Sai aka turo wani mutum sai biyo nan mai kira wani. Da nake da kira ni, na ce masa, ya ce me, na ce, ah, wane kana ina? Ya ce, a'a, ba shi ne ba, shi yana kotu. A kotu ba waya. Sai a masallaci. Kotu ma ga irin kotu. Amma a masallaci a ina? Ai kuma magana sai dai a ce kaga shegantaka, kalli shegantaka. To da mai ce kalli shegantaka da mai shegantaka mai raba su? Duk shege ɗarin ce. Ai ya kamata a yi masa hukunci. In masallacinsa ne mu bar masa masallaci, dole ne. In ko ba nashi ne ba to ba kai sa ba. In te gudunmawa ka bayar ce ka bayar ne don Allah ko ka bayar ne don ka yi abin da ka ga dama. In kai ka gina ka bayar a nan, to ka gina ne domin ka ba da umarni ka yi abin da ka dama ko ka gina wa Allah ne? In ka ce ka gina wa kanka ne sai ku taka ɗan bar wa masallacin ka. Amma mutum ya tuna waya sai magana dinga ce maka ka ga shigantaka, ka ga shigantaka. Yau da baƙo ne ma ɗan dama dama za a ce ku bi shi a hankali saboda Allah bai sani ba, masallatan su can ba doka. Tunda har akwai wanda suke ba su fatawa, idan aka kira ka a waya kana sallah sai ka ce Allahu Akbar. Ka ci gaba da ko ka bayyana aya biyu ko uku, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Daga nan zai san sallah kake, sai ka kashe. To wannan aikace aikacen duka ba. Su ma suna cikin sallah?
Yaushe waya ta kasance rukuni daga cikin rukunin rayuwa labudda minhu? Thaqula alkitabu alaihi lamma ra'aw taqayidahu, ya dabaibayewansa bi awamirin wa nawahi. Wa ata sama'u muwafiqan aqraduhu, sai ga waƙa ta zo daidai da manufarsu. Fali ajali zaka gada azima shan jahi, saboda kamar waye gari mai girma. Wannan kenan, mu waje kan waje gaba. Alwaqafatu rabi'a akan wa'annan dai musubi abun fakinta na huɗu, baina yakunu al-mar'u fiha mukhbiran. Ana nan wani lokaci zai kasance mutum na ba da labari, sai gashi shine kuma labarin yanzu. Yanzu nake magana, kinan an jima labari na za a yi. Ina kan mimbari ya ce kaza, ya ce kaza. Wa subhanallah, kan bainal hayati wal mamati. Ƙasa guda ko yankin mai yawa cikin daƙiƙa 45 ta rushe. Daƙiƙa fa, ba minti ba. Ko mutum wani in ya fara suma zai mintuna yana suma. Mintuna ba daƙiƙa ba. Wa idza me yake da ma hiya illa adadun min ath-thawani. Wa idza bi safahatil hayati, sai ga rayuwa gaba ɗaya kulluha tutuwa, an ninke ta kawai. Wa yantaqilu al-mar'u, mutum ya tashi daga wannan hali ya koma wancan. Wa min darin ila ukhra, tarikan wara'ahu nawaya, ya bar buri a bayansa, zan yi kaza, zan yi kaza, wa humuman wa a'malan ajila, ajilatal ajali, wanda ya fara yi duna ihtimamiha. Wa huna yaridu su'al hina yanamu al-mar, lokacin da mutum zai yi bacci, ma za yabitu minan nawaya wa huwa qad la yusbih. Kila ba za a waye gari da shi. Ka dai kwanta bacci, akwai security, an rufe ƙofa, an yi wane ne, ƙofofin kan bullet proof, ga masu gadi, ga kaza. To in irin wannan abin na Turkiya ya koya zaka yi. Lahiya lahiya, ba alama, duk wani ihtiyatatu na rayuwa an yi. Amma kuma ga inda Allah ya bullo. Fatahumullahu min haythu lam yahtasib. Wa hina yastaqillu sayyaratahu, lokacin da mutum yake kaɗi ɗauki motarsa shi kaɗai ya kama tafiya. Ma za yanwi wa huwa qad la yahudu misal. Bai sa aka ce ba da aka zo maganar hajji ne aka ce, amma duk wani aiki ma ai haka ne. In dai za ka fita ka je wani wuri, to in kana da ajiya ka bayar, in kana da me ka bayar. Idan an ɗauko ajiya an baka za ka fita, to kai ƙoƙari ka ce wato wani ga ajiyar ka, ko ka rubuta, ka nemi littafi an san shi, in ka mutu sai an karanta wannan littafi. Walaqad adraka nas, mutane sun fahimci anna zilzala Turkiya waqa'a fil hazi'il akhir min al-layl. Ya faru ne tsakar dare wajen ƙarshe ƙarshe. Lokacin kowa ya shagala. ‘Yan duniya a lokacin nan duniya ta miƙe masu, lokacin ake sha'ani. Tun da dama da galiban ‘yan duniya ya wajen 12 ake shiga. 12 za ga mai gida ya yi wanka ya fita, ce zan ɗan je nan muna da wani ɗan mitin da daddare. Ya tafi sharholiya. Wa ma min shakkin anna adadan mimman qubidat arwahum, adadin waɗanda aka kwashi rayukansu fil hadathi, kanu ruk'an lillahi sujjada. Wa adadun akbar, adadin da fi yawa, kanu yaqduna al-laila bi saharatin sakhiba. Kaga ga wancan hadisi. Mutane za su kwana da safe a shafe su. Bi anwa ainihin min al-ma'asi was-sulukiyat al-munharifa. Wa adadun yu'minuna bi yawmil ma'ad, wa adadun yadhunnuna al-hayata ad-dunya nihayatul mataf. Suna ɗaukan rayuwar duniya na ita kenan, ba wata bayan ta. Humumun wa nawaya kada ya haliku ashabuha jami'an, masu su za su mutu gaba da bi hadathin am. Lakinnahum yub'athuna ala niyyatihim yawm al-qiyamah. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، ووفقنا إلى عمل الخير وخير.